Naji. Kuma na gode, Allah saka ma da alheri. Yanzu in ce ko shikenan dai.
To a gyara.
To naji, shikenan naji, na gode. Allah ba mu alheri. Ganin wulaƙanci irin wannan? Wata rashin mutunci saboda Allah. Bagajiya.
Na'am.
Ki je min irin wannan al'amarin da Allah nabi.
Me ke
Wannan Alhaji Kabiru har da wani zuwa zai zo ya same ni wai wannan ne ta wata kai ƙara na.
Ƙara?
Ƙara?
Kaman yaya ƙara?
Barki daga bakin ta. Ke amarya? Maryam! Na'am. Zo nan.
Na'am Alhaji, lafiya.
Kika na ku?
Kaman gaske.
Lafiyar kenan. Ƙara da kika je kika kai saboda tsabar rashin kyautawa da rashin mutunci irin naki. Kika je wajen abokin Alhaji Kabiru kina faɗa masa abin da yake faruwa a cikin gidan nan saboda ke ga ki wato an watsa miki wato ƙasa a idanu ko kika je kika ƙara wajen to sai ki bayanin mai sai ki maimaita abin da kika je ga masa.
A'a Alhaji, ba wai ƙaranka na yi saboda cin mutunci ko kuma fallasa wani asirin ka ba. Na kai ƙara ne saboda a sasanta mu yi zaman lafiya cikin.
To saboda ni sa'an ki ne ko? Saboda ni sa'an ki ne ko?
Munafiki ne bai ji daɗin sa ba.
To wai faɗa ma ake yi?
To ga neman hanya.
Ai ba faɗa ake yi ba.
To in banda tsaba gulma da munafunci me na wani aje wani sasanci.
Ni ne nake ɗaukan abin da na ga dama a gidana, ba magana ce.
Gaskiya.
Mutane biyu ne idan suna samun saɓani ana faɗa ana sa isa shi ne ake ci a sasanta.
Ƙwarai da
Gashi zuwa mutane haukan wofi. Har da wani zuwa ke to shikenan. Kin saba da Kabiru kin gaya masa abin da ranki yake so. Kin ɗauka cewa ubana ne shi. To tambayar ki nake yi. Bada lokacin da na je na aure ki, Alhaji Kabiru ba bai san inda na ganki ba. Ni na aure ki nake zaune da ke a cikin gidan nan. Ni na san halin ki, na san menene matsalar ki, na san kuma inda na aure ki. Ba shi ba. To duk wannan abin da kika je kina yi, kin yi wa kanki ya rage naki kuma. Bari in gaya miki. Ba wani abu da wani ya isa ya sa ni in yi a waje wanda ni ba zan yi kai na hukunci a cikin gidana ba.
Gaskiya.
Ina fata kina saurara ya. Saki kuma ba zan sake ki ba. Bari in gaya miki. Sai dai idan kin cizguna kin ga ba za ki iya ba, ke ki fita da kanki, amma ni ban ce ki fita ba. Tashi ki bani waje. Haka wani zuwa wani wajen wani Alhaji Kabiru wani ana wani gaya masa.
Munafika da uwar neman gindin zama. To duk ba zai kai ki ba. Ki yi haƙuri Alhaji.
Samun mu san gida ba. Wannan ai wulaƙanci. Gida ki zo kiwa mutane haukan wofi, ki zo kira wani kira Alhaji Kabiru shi kuma ya zo wani har da wani tsayawa a ƙofar gida ya toki. Yana ya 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 hana ya ya.
Ka san kai kanina ne, ba zan ɓoye maka abin da ke faruwa da ni a gidan nan.
To wai ke me ya haddasa miki wannan baƙin cikin da kike ciki?
Tun da na samu cikin Amir, matsala ya fara shiga tsakanina da ita har na haife shi ya fara rarrafe. Amma daɗin abun ta zo ta samu ciki. Na yi farin ciki. Na ɗauka zan samu zaman lafiya a gidan. Amma har yanzu ba canji.
To gaskiya kina da buƙatar taimako. Ya kamata in taimaka miki. To wai ma tsaya, mijin naki ya sani?
Gaskiya na tabbatar ba yinsa ba. Don da kuwa ba haka yake yi ba. Yanzu kuma gaba ɗaya ya canza. Ba gaskiya. Ni na sani na haƙura. Komai ya yi farko yana da ƙarshensa.
Dama ai mun san akwai Allah, amma ai an ce in kana da kyau ka ƙara da wanka. Eh?
To, shi kenan. Allah Ubangiji ya taimaka.
Amin. Tunda haka.
Wai ka zo in ji babata tana kiran ka, tana son ganin ka wai ba ta da lafiya.
Mene ne?
Wai ka zo in ji babata tana neman ka wai ba ta da lafiya.
Ji wani rini dan Allah. Kai. Saboda tsabar rashin mutunci shine wato ita uwar taka ta tura ta ce ka zo ka kirawo ni ina shaƙatawa da iyali na a falo a bar ce wai zuwa ta lafiya. Ni ne dora masa rashin lafiya? Ta fara koya maka rashin kunya ko? Ta fara koya maka rashin kunya ko? Kace ko
Ya bi wani tsantsare ka da
Ki rashin kunya da wannan.
To in banda ma tsabar raina hankali, ta riga ta raina wa mutane wa muna zaune muna shaƙatawa mu da ni da kai, kuma ta wani turo wani ba. To kai ka dora mata cuta?
Gare mu hanya. Gare mu hanya.
Amma dai Alhaji, ina mamaki, anya ko wannan ɗan ɗan kai?
Kin san kuɗi ma na fara tunanin wannan al'amarin. Amma ba komai. Ko ba ko ba jima gaskiya ta fito.
Ƙwarai da gaske. A'a, amma yaro babu tarbiyya, babu komai.
Ba mu ce rawan ba ta lafiya, ta ce yanzu in faɗa ma don Allah tana jiran ka da kai sauri.
Subhanallahi, baban ku ba nan?
Eh, ba ni.
Don ka zama.
Sakamakon gwaji da muka yi, mun gane cewa tana da hawan jini, amma haka dai wai an ce hawan jini da ɗauka wai ko wani abu ne haka mai yawa. A hakika damuwa ce, amma mun dora ta kan wasu magunguna da muke tunanin insha Allah za ta samu relief before nan da 3 days, insha Allah nan da kwana 3, ka gane ai. Insha Allah, saboda haka sai a je sai a nemo wannan magunguna a yi amfani da su kafin nan zuwa kwana 3. Allah ba ta lafiya.
Gashi, ka je ka kai wa babanka ka bashi domin a sayo wannan magunguna nan da kwana 3. Domin ni ba ni da kuɗi.
To kawu, za mu sauri. Allah shi ne likita ya ce a sai magani.
Likita? Eh, lalle. Ga su ku har guda bakwai ko? An rubuta ce a saya. Ko? To. To tambaya zan maka. Wane ne ya kai ita baba taka asibiti?
Kawunmu ne ya kai.
Kawunku ne ya kai ta ko? Kawunku shi ya ɗauke ta ya kai ta asibiti. Ko? Ni ina mai gidanta ban sani ba. Kai! Tabbata ka je can ku je ka samu kawun naku wanda ya kai ta ya je ya sai mata maganin. Da can wafi kenan. Ni na matsayin mai gidanta amma ban san cewa an kai ta asibiti ba. Kawun naka shi ne kuma za a turo miki ta, za a turo miki a cewa za a je a sai mata magani. To ka je ka same can ba za a saya ba. Ya je shi ya sai mata magani.
Ta taimako nake so baba ta ce ba ta lafiya. Ba ta ce ba ta lafiya. Zan je. Salamu alaikum, don Allah taimako nake so, baba ta ce ba ta lafiya. Zan sai mata magani. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Salamu alaikum.
Na kati.
Sai dai a rage a baka na
Na magani da aka so ku mutane kuna da matsala. An ake ku, an ba ku takati tun safe a kawo magani a zuwa da mara lafiya a kai, ko dan ciwon ba cikin ku yake ba. Yanzu inda a ce wannan ciwon cikin yake, ai da tuni kun je kun in ma me za ku sai da ma, in ma me za ku sai da, kun sai da, kun je kun kawo, an zo an sai mata wannan magani. Mutane ku ke sa kanku matsala. Eh, mutum ya zo ya mutu kuma ku rinka cewa wai laifin likita ne, laifin likita ne, ba a kula da ku ba. An zo an kula da ku, an yi treatment, an rubuta, so wa za a je a kawo, a zo a dora bayan Allah na ita. Ha ba, wannan ai gaskiya is wrong, wannan bai kamata ba wallahi. Eh.
Kabir, na ga tun da safe.
Baba ne da na kai mai ya ce in tafi in ba shi waje ba zai siya, shi ne na tafi cikin gari. Taimako ɗan abin da na samu shi ne na siya.
Gani. Wannan ai ba su ba ne wanda aka fi damuwa da su ba. Ai ba su ba ne ba wanda aka fi damuwa da su. Eh, ba su ba ne wanda aka fi damuwa da su. Kenan. Ina zuwa.
Amin. Allah ya ma albarka. Allah ya raba ku da duniya lafiya. Abin da nake so in gaya maka shi ne, kada ka yi ƙoƙarin barin gidan ko da ka girma. Duk abin da za ka yi, ka shawarci babanka da mamanka don su iyayenka ne. Wataran sai labari. Kuma ga kawunka nan, ƙanina ne, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. Ka riƙe shi kamar yadda ka kuma duk abin da ka yi min na yafe ma. Allah ya albarkaci rayuwarka.
Bari in je in tare.
Sai dai haƙuri fa. Kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan mai rai mamaci ne. Kuma tana gare mu insha Allah, dan kusan ita muke jira, sai dai haƙuri, Allah ya mata cikawa.
Ta mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina Sha'anin rayuwa ka kwaikwayi manzona. Gatan mara gata, gatan mai gata, mutane ku fahimta, shi ne ya haramta a aikata zalunci ya aiko manzona. A ƙarshe mai martaba, sarkin da na sa gaba, nake bi ba fargaba, haushi ba zan ji ba, dan ya san na sani yana san ɗanɗana.
Maganar ki ba zan ƙi ta ba, abin da ba zan gan shi ba, ba za ya ɓace miki ba, kin fi ni ganin gaba. Fata na ɗan tsaya na zo mu yi ban kwana.
Ɗanɗana haƙuri gare ka da ban kwana.
Fata na ɗan matso ki share hawaye na.
Ɗanɗana haƙuri gare ka da ban kwana.
Fata na ɗan tsaya ki shafa mini kaina.
Ɗanɗana haƙuri gare ka da ban kwana.
Ina neman gata gunka makakina. Ina neman gata gunka makakina. Ina neman gata gunka makakina.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Alai Kabiru.
Alai Shehu, ba ka rabo da karanta jarida.
Ina duba.
Tun da ce
Ka san ko abin da yake faruwa kuwa?
An ce tsohon dan
Stop tracking ne in gaya maka. Duk wani wasu 'yan shiya-shiya da muke da su, su muke bi.
An ce tsohon Tsohon dan boko da tsohon dan polki ba sa rabo da jarida.
Eh? A ni ko nake yi? Alhaji Kabiru. Ba burko ce wannan. Stock abin nan. Ko alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ina gajiya?
Ya abubuwa?
Alhamdulillah. Baka fita ba kenan?
Eh, na fita na dawo.
To, yayi kyau.
Wato akwai abubuwa da suke faruwa. Sai na ga bai kamata in ƙyale ba. Tun dai na ji na kau da kai, na ji na kau da kai. Irin maganganun da na ji suna yawo a gari.
Wani me yake faruwa?
Sai na ga bai kamata a ce mutane har suna farfaɗin waɗannan maganganu ba. Tun ina ji ina kau da kai, to wajibi na ni in zo in baka shawara.
A lala, me yake faruwa tukunna? Menene me yake faruwa?
Dangane da kai da ɗanka Amir, irin waɗannan abubuwa bai kamata su dinga faruwa ba.
Alai Kabiru.
Alai Shehu, ka dubi irin rufin asirin da Allah ya ba. Ka dubi irin sutura da mutunci da karamci da haiba da Allah ya yi maka. Tare da mutuntaka ka cikakkiya ce a cikin garin nan, har kana ɗaya daga cikin mutanen da ake matsaltawa a cikin manyan al'umma, a cikin manyan gari. Amma a ce ɗanka ya zama irin wannan yanayi, daga nan sai can, daga nan sai in ka gan shi sai ka ce ɗan bola. In ka gan shi ya wuce ka ce masa ɗan dagwa-dagwa, sai dai ka kira shi ɗan jari bola. To ɗan jari bola ma wai a ce kamarsa shi ne da kansa in nema wa kansa ya kai kansa gareji don yin abin da zai samu ɗan abinci. Ya kamata wannan abubuwa bai kamata ka ƙyale su lalace haka ba.
To, Alai Kabiru, a matsayinka na abokina, na ji wannan bayanin naka kuma na saurare ka akai. Amma gaskiya fi sabilillahi ba zan iya bata lokaci na in ce zan ɗauki nauyi in kashe kuɗaɗe na akan yaron da ba shi da fahimta ba. Ba shi kaɗai na haifa ba, ina da wani ɗan. Kuma na riga na san yadda zaman yake.
To ya kai ka san ba shi da fahimta?
Ya ce na zai bari fita.
Wannan ba hujja ba ce cikakkiya, ba kuma hujja ba ce da mutum mai hankali ya kamata ya dogara da ita.
Abin da zan nuna maka shine yaron nan ɗanka ne, haƙƙinka ne cinsa da shansa da tufatar da shi da tarbiyyarsa da kulawa da haƙƙin komai nasa. Ka tuna ba Allah ta'ala shi ya baka, kuma babbar kyauta ce. Waɗansu dubbai kamar ka suna nan suna roƙon Allah ya arzuta su da haihuwa, wannan ba samu ba. Kai an baka kuma sai ka ɗauke shi kawai ka yi wa baiwa da ni'ima irin wannan riƙon sa kai nan kai.
Kafin naji din na fahimta. Naji kyauta ce Allah ya mu kuma na abin nan. Amma wannan yaro ba gaskiya fi sabilillah ba ta fahimta gare shi ba. In dan maganar da kake yi kai ka je na bar maka. Na baka shi kyauta har abada, ka je duk yadda zaka tsara sai ka tsara. Ba shi kenan ba?
Gare shi ni ba na so. Idan dan na gaya maka gaskiya ne, da ina ɗaya daga cikin, in ba ni na fi kowa ba, to ina ɗaya daga cikin mafiya cancanta da su gaya ma. To in ranka ya ɓaci kai haƙuri.
Yadda ake dafa daban abinci da sauransu. Yi mana to ba ki zaki fara min irin wannan ba. To ni zan fita. To amma kada in manta wani abu ya dan faɗo min a rai. Gobe idan Allah ya kai mu sai ki shirya karɓar baƙuwa a gidan nan.
Baƙuwa kamar yaya? Haba Alhaji. Kai mun warawar kawai yadda zan gane.
Hajiya ke. To ba wai abin da kike nufi ne shi nake nufi ba. Kwata da hankalinki, ba wannan abin da kike nufi ba nake nufi ba.
Yi mun dalla dalla yadda Yi mun dalla dalla yadda zan gane.
Eh? To akwai yar wannan abokin nawa na Kaduna. Ita ce nake son ta zo nan gidan domin akwai shawarar da na yanke. Ina so ne in haɗa su aure ita da Wale. Kin fahimta? Shi yasa na ce ta zo nan ki ɗan ganta, ke ma ki ɗan fahimci hankalin ta ki koya.
Gaskiya Alhaji kun yi dabara.
Yawwa.
To wa irin wannan abu shine zai daɗa ƙulla dinƙon zumuntarku da amintakarku. Na yi farin ciki wallahi.
Gaskiya.
Allah ya kai mu.
Amin.
Allah ya kai mu.
To ba fa wacce magana ba ce.
Ai na janye kuma.
To sai na dawo.
To Allah ya kiyaye.
Madalla.
A da lafiya. Ha ba yanzu na ji bayani.
Na daɗin zuwa nan naki da wuri, kamar kin san yunwa nake ji wallahi.
Ni ma kamar ka san ku neman ka nake so.
Nema kuma? To ndai zuba ma abincin na tala. Ba ai ba ai sai ai daga abinci.
Ko kuma gama cin abinci.
Hada cokali. Dama hannu na ku yayi da tibara mu baki kuɗin ko?
A'a, ka bar shi.
A ki asara Allah.
Dan Allah ka bar shi.
Dan Allah ki asa Fati.
Ni fa nace ka bar shi.
Amma gaskiya na ji ina gode. Yawwa, me bayanin ki malama Fati?
Na abokinka Amir.
Amir kuma? Yana cikin aiki. Kina son ganin shi ne?
Gaya maka ko?
Eh.
Wallahi Allah ne ya daura mu bala'in son sa.
Ban magana. To Fati ki same shi ki mai bayani mana.
Gaskiya ba zan iya samun Amir in mishi magana in ce ina son sa ba.
To. Kun zo da uzuri. To zai aiki so aikin nan.
To na ga saboda kai ne abokin shi kuma kusanta da shi, shi sa na ce bari in maka magana.
Gaskiya ne wannan. Amma Fati ina ganin a shawarce ya kamata ki samu Amir ku yi magana nan baki da baki. Zai fi ɗauka abin da muhimmanci. Illa iyaka abin da zan yi, zan taimaka maki wajen ba shi shawara don ganin ya amince da buƙatar ki.
To yanzu kana ganin haka zai iya yiwuwa kuwa?
Wannan shine abin da ya fi dacewa.
Shikenan.
Yawwa, abin da za a yi kenan. Ni ba zan je daga wurin aiki abin da na gode fa.
Okay, to shikenan.
Yawwa, madalla.
Amin wa alaikum salam.
A da Allah ina tambaya.
Alhaji Shehu?
Eh, Alhaji Shehu.
Ba shi da wani lakabi ko inkiya?
A'a, ni dai ban san wani sunan da ake kiransa da shi ba. Kawai na san yana da yara guda biyu kuma abokin babana ne.
Mene sunan nasu?
Amir da Eh.
Walid? Okay. Dala kike ce na cika yawan tambaya. Daga ina kike?
Ni daga Kaduna nake.
Ummi kenan. A gaskiya kin bada mamaki. Yadda kika saki jikinki, kike ta harkokinki, tankar dama 'yar gidan nan ce.
Ha ba Hajiya. Ai gidanmu ne, duk abin da zan yi a gida komai zan iya yi a nan gidan.
Gaskiya. Ai wallahi na ji daɗi ka. Allah ya albarka. Allah ya albarka. Kin sake jikinki gwanin daɗi, amma ka ga in yaushe. Ai kan ni kan na ji daɗi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Mami, na dawo.
Yau.
Je in yi wanka.
Zo nan. Ɗauki makullin nan. Maza aiken nan. Aiken nan da babanka ya maka jiya. Maza ka je ka karɓo shi.
Ok, to shikenan, bari in yi wanka sai in je to.
Sai ka ma yi wanka? Abin da yake yin sauri? Haba wani.
Zai amfani da To shikenan.
Allah ya so ya yarda.
Ba kuma bari in je in dawo to.
Ga irin ki.
Haba.
Allah.
To mu je.
Ɗaukan ta zaka?
Tashi mu je, tashi mu je mana.
Ne ya ba ya shirya. Wani je ka raka shi.
Cikin gari zai.
Cikin gari zai fita.
Mu je, mu je.
Ina so na ga cikin gari.
Ko? Mu je zan kai kyawu, za mu je ma ƙofar, za mu je wurare da yawa yau.
A ɗan yawo sai ba?
Eh.
To, Allah ya kiyaye. Ka duba ka gani da akwai mai sosai ko?
Umma da akwai mai cikin mota?
In Allah ya so ya yarda, shine nace ka daɗa duba ka gani, na san cewa da akwai mai a ciki don ba a fita da ita.
To shikenan.
A dan samu dai abin da za a dinga.
Ina ji.
Nake so in gaya maka.
Wace magana ke?
Gaskiya ko daga nake yawan kyautata maka a garejin nan kake siyan abinci bana karɓan kuɗin ka kake wani abu, ni wallahi son ka nake.
Saraki. To a zahirin gaskiya zan ce gajen haƙuri kika fi ni. Domin da an ƙara kwana biyu nan gaba, da ni da kaina zan tunkari kin gaya miki wannan magana da kike gaya min. Wallahi ni ma saboda irin kyautata min da ke da kuma yanayin ki da sauransu na ji tuntuni na san ki amma na kasa buɗe baki in gaya miki.
To ni ai kaga na kasa haƙuri shi yasa na fito na gaya maka.
Saboda haka yanzu dai abin da zan ce kaya ya tsinke a gindin kaba. Ki ɗauka wannan abu yadda yake a ranki ni ma haka yake a raina.
To shikenan, amma gaskiya ni soyayya ta da nake so ne da gaskiya ta aure ce.
Ni ma ai haka nake tunani. Abu ne da zan yi yanzu shine zan samu magabata na sanar da su sai su sanar da naki magabatan kin ga sai a tsaye da magana an san me tsakanin da ke ko kuwa.
To shikenan.
Amma da Allah da Annabi ki riƙa karɓa kuɗi na siya abinci. Ai ba daɗi a cikin sana'a amma ba ki karɓa kuɗi a gurina ko kuwa.
Malam, malam baka ji ba, malam. Sannu. Da Allah ka gane ni kuwa?
Na gane ki mana, ba ni ba ke wuce ba ko da kawo nan?
Gwarai ni ce. Daman tun ranar da ka kawo nake so mu sake haɗuwa da kai, sai kuma Allah bai yi ba.
Wani abu ne?
A'a ba komai. Daman ina so mu haɗu ne da kai saboda irin mutuncin da ka mun, mu ƙulla zumunci da ni da kai.
Allah sarki. To ni wannan ne na gode. Amma kuma sai da gaskiya da matsala nan gidan mahaifina. Eh, abin da ya sa baki yawan gani na saboda yanayin aikin da nake ne na fitar safe ba na dawowa sai da wani lokaci kan dawo mai yawancin bacci shi yasa baki gani.
Ban magana. Daman nan gidanku ne?
Ki cikin ce min gidan da zan kai ki yana da ƴaƴa Amir da kuma Walid ba? To ai ne.
To shikenan. Ina so mu yi magana da kai, amma mu bar shi sai haɗuwa ne.
To ba damuwa. Ni kuma na miki alƙawarin tun da dai lokaci daga dama bin baki bacci amma akai akai da safe kafin ku zan tsaya mu gaisa.
Na gode.
To.
Allah ya da
To sai na dawo.
Abin da ya sa ni kiran ka, na fuskanci dangantaka da kai da Ummi.
Umma, ban fahimci me yake nufi ba. Dangantakar mu ni da Ummi kamar ya?
Kun shaƙu. To ya kamata a ce yadda kake son ta, ita ma tana son ka. Ka gani? Ai sai a haɗa 'yar gida.
Ko Umma?
A'a, to kai ya ka gani?
Yanzu za ku aura min ita?
In Allah ya so ya Komai ba na Allah ba ne?
Haba. Ina son ta wallahi Umma sosai.
To Allah ya Allah ya saka da alkhairi.
Ina son ta.
Abin da muke fata kenan. Allah ya tabbatar mana da shi. Shikenan, tashi kai. Ummi! Ummi! Na! Ke a cikin ɗakin nan yana ta kiran ki. Ki ji ko daga nan ki zauna. Ki sa abin da ya sa na kira ki? Mata. Abin da ya sa na kira ki, saboda dangantakar da na ganki tsakanin ku ke da Walid. Shi ya sa na kira ki. Gaskiyar lamarin, shakuwar ku ta kai shakuwa ke da Walid. Kuma Walid yana son ki, na kuma son ke ma kina son sa, Ummi.
Hajiya, ban gane me kike nufi ba. Kamata yi ki gaya min abin da yake faruwa.
To, abin da dai ni nake nufi kawai anan shine mu haɗa 'yar gida, tuwo na mai na Ummi.
Hajiya, wai aure?
Yi mana, Ummi.
Ba Hajiya. An aka ce za a mun haka, ni sai na kaman ba a mun adalci ba. Tunda dai dan mun shaƙu da shi da wata mu'amalar da muke da shi, dan uwana ne, ya zama dole mu shaƙu da shi. Amma aka kama magana aure ciki, ba adalci a ciki Hajiya. Saboda ni ina da wanda nake so.
Allah sarki. In na tambaye ki ban yi laifi ba?
A'a.
Wa kike so, Ummi, a gani? Ko kuwa a can inda kika taho daga Kaduna akwai wanda kuka kulla soyayya?
A'a, wanda nake so ni a garin nan yake, kuma a cikin gidan nan. Kuma mun yi maganan aure da shi. Ba wani bane, Amir ne, amma aka ce za a haɗa ni aure da wani, ai ba a kyauta ba Hajiya, fi sabilillahi.
Amir?
Amir nake so ne.
Ikon Allah.
Kuma kamata ma yayi Hajiya a gaya wa baban shi ma da kanshi. Kuma akwai wani abu ya kamata a gyara, ni dan gaskiya Amir nake so wallahi. Gaskiya ga wanda nake so.
Ko ashe duk abin da muke tunani akan yarinyar nan ba haka suke ne. Ikon Allah. Wato ko mu namu tunanin da za mu kulla shi daban, ita abin da take tunani daban kenan. Wato ko ta ruguza mana iya tunaninmu da wani basiranmu. Ikon Allah.
To shikenan. Ni ki bani kawai, na san yadda zan bullo, zan yi tufka hanci, na san yadda zan yi.
To, amma ni dai Alhaji a shawara ta kamata yi a kore ta daga gidan nan kawai.
Ba a kai ga haka ba tukunna. Abin da zaka ji na gaya miki haka. Ubanta kin ga yadda muke da shi, abokina ne. Kuma zamanta a gidan nan ni ina ganin a hanya ce mai sauƙi mu a wajen mu da za mu tankwasa ta, dole ne ma ta so abin da muke so.
To gani dai zama da makiyi ai ba shi da wata rana. Kuma da za ka bar min aikin a hannuna ba tankwara ba, shi kankin kansa ma bana ban raba shi daga doron ƙasar ba ma ballanta na ita. So nake kawai ka bani komai da komai a hannuna, shi nake bukata kawai Alhaji.
Magajiya, bari tukunna. Ni akwai hanyar za mu bullo da ni da mahaifin nata, akwai yadda za mu yi. Babu komai, duk ki bar komai kawai, dole ma ta so, dole ma ta so Walid, ki kwantar da hankalinki kurum. Ba komai. Abin ban mamaki.
Walid! Walidin mama!
Na'am.
Hello?
Kowa da kowa lafiya. Malami lafiya kalau. Nona ina. Yawwa, to shikenan. Yawwa, zuwa nan. Ka san abin da ya sa na kirawo ka? To, abin da zan gaya maka. Ka fuskance ni da kyau ka ji abin da zan gaya maka. Amir babban makiyinka ne. Duk duniyar nan baka da makiyin da ya kai shi.
Amir ko?
Kwarai da gaske. Kana mamaki ne? Ni fa mahaifiya ce, zan maka ƙarya? Da ka san mugun abin da mahaifiyarsa ta riga ta aiwatar maka, da baka kalle shi da wasa. Saboda ita abin da ta riga ta yi maka na mugun abu, ta yi min shi da ƙiyayya da ta riga ta yi maka shi, in ka kalle Amir ba za ka kuma kallonsa.
Amir.
Ƙwarai.
To bari ki umma. Ni ko idan Allah ya so ya yarda, ni sai na ga bayan Amir wallahi. Duk hanyar da zan biyo in kuntata masa, in musguna masa a rayuwarsa, ni na ɗaukar miki alƙawari sai na ga bayan shi.
Ka min daidai, idan ma baka ɗauki wani mataki a kansa ba, sai na tsine maka.
Karki damu umma, in dai wannan ne an riga an gama. Daga yanzu ina fita daga nan wurin ya fara haɗuwa da ɓacin raina da bakin ciki na kenan, wallahi sai na haɗa mai abin da sai ya tattara kayan shi ya bar gidan nan.
Ƙwarai.
Garin nan ma gaba ɗaya sai ya gagare shi zama wallahi.
Kayan kanka wata masifa da wata bala'i. Ka nemi yadda za ka yi ka shigar da yaron nan a ciki. In ko kai haka, ba abin da zan ce maka sai dai ce Allah ya maka albarka.
Ina mai kallon Ina mai kallon ɗan uwana.
A'a, janye kawai.
Shikenan kuma bari in je kawai.
Allah kiyaye, Allah ya taimaka. Na dalili na ɗan mafari ka je.
Allah, dan Allah, dan Annabi, ka rinka zuwa wajen ta kana ɗibo ciki. Dan Allah.
Assalamu alaikum.
Yanzu dan zaka bar min amanar wani?
Amuwa.
Kai dan zaka sa ni wani abu shi kenan sai ka dinga buƙata. Dan Allah, dan Allah. An riga fa an zama ɗaya fa, tare muka taso a fito me ya rage.
Kai, dama ina neman ka. Ka saurare ni da kyau ka ji abin da zan gaya maka. Na ji kana bauta ni ne. Na ji ka bauta ni. Duk da ka shigo gidan nan sai ɗauka 'yan fashi ne suka shigo. Daga yau kar ka sake shigo min cikin gidan nan.
Kai haƙuri, na ga sai na sallama nake shigowa.
Eh, da ka ji wali yana yi kake koya ba? Wata sallama ka iya kai, ka san wata sallama ne kai? Ai koya kai a gurin wali, shi yasa kai ma kake sata kana yi. To kai takan ba na ita nake ji ba, na hun da kar ka sashi kuma cikin gidan. Kai na gaya mako, duk da kake da buƙatar gani na ka bari sai ran da Allah ya sa kai sa'a muka haɗu da kai a titi. To shikenan ka ɗan raƙo ka yi magana, in daga dama in saurare ka, in magana ba kuma ka sallame ka tafi ka bar mu. Ka shigo cikin gida. Kai ka wuce. Ba ka iko Allah. Ƙato da kai ka zama ƙato kuma ka shigo cikin gidan matan aure. Ka sake shigowa ka ga yadda zan yi da kai.
Ba komai, a yi haƙuri zan zo.
Dama kai nake nema. Duk na ji labarin irin abubuwan da kake mana a cikin gidan nan da irin rashin mutuncin da kake mana a cikin gidan nan. To bari in faɗa maka ji. Wallahi tallahi in baka shiga hankalinka ba ko zan yi mugun maganinka. Zan yi maganinka sosai. Ina so in tabbatar ma da haka. Dama ina so in ja ma kunne ne. In kunne ya ji to gangar jiki ta tsira. An faɗa ma kai waye da bana gaya ma. To tun da ka ce baka san me kai ba, to bari in faɗa ma abubuwan da kai. Ina so in faɗa maka, ka san dai Ummi ba kai aka kama nan gidan ba ko ni aka kama Ummi nan gidan na aura. Saboda haka ka fita hanyar ta. Ba kai ba ita, in ko ba haka ba wallahi zan yi maganin ka.
Ni za ka gaya min haka?
An faɗa maka.
Ni za ka gaya min haka?